Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 11. Bayan kwana 2. Sai da ya isa ƙofar gidan sannan ya sako ya ɗauko wayarsa da gefensa ya lalubo lambar Sara da yayi saving da My Endless Bliss yayi dialing. Ringing uku ta amsa kiran tare da faɗin, "Hello, assalamu alaikum." Taɓe baki yayi kamar tana kallon sa tare da amsa da "Hi, wa alaikumus salam." Da sauri Sara ta cire wayar daga kunne tana ƙara special numbers ɗinsa kallo wanda ya ƙare da 3 guda shida a ƙarshe. Turo baki tayi idan sarai ta gane muryarsa. Gashi kuma tana tsoron yanke kiran dan bata manta da deal ɗinsu na ɗazu ba. Wa ke magana? Bugun zuciyarki. Kai tsaye ya bata amsa yana mai sakin murmushi. Sara kuwa yana faɗin hakan zuciyar nata ta soma bugawa. Shiru tayi bata ƙara cewa komai ba. Sun ɗau lokaci har na tsawon mintuna 5 babu wanda ya sake yin magana. Khalil ya ciro wayar daga kunne kamar yadda ita ma Sara ta fiddo nata domin ganin is he still there? Sai ta ga yana reading kamar yadda shi ma ya gani daga can. Mayar da wayar yayi kan kunnensa tare da faɗin, "Tun ba a je ko ina ba har kin fara karya dokar ko?" Ta ƙara turo baki daga can tare da faɗin, "To ni ai kai ne baka yi magana ba, kuma ni ban san me zan ce ba." Gyara zama yayi cikin motar tare da faɗin, "Ki fito ina waje." Waro idanu Sara tayi tare da faɗin, "Waje kuma? Ni dai," sai kuma tayi shiru bata ƙarasa ba. "Ƙarasa maganar ki mana, ke dai ba za ki fito ba ko?" Kwanciya tayi rigingine tare da faɗin, "Ni dai Allah na yana sama yana kallo, ba haka na yi niyyar cewa ba." Ɗage gira yayi kamar tana kallon sa tare da faɗin, "Au Allah ɗinki naki ke kaɗai? Mai son kai? To idan ba tsoro ba, ki faɗi abin da kika yi niyyar faɗa daga farko." Sai da ta juya idonta sannan ta ce, "Ni dai so nake in ce maka, ni dai gaskiya, gaskiya a'a." Dariya ya sake yi tare da faɗin, "Kin ga ƙaryar ma ta kasa fitowa. To bari na juya kawai. Kin ga kenan deal ɗinmu ya rushe." Waro idanu Sara ta yi tare da miƙewa da sauri tana faɗin, "Wallahi a'a, ni dai a'a, ba haka nake nufi ba, gani nan zuwa yanzu." Sosai ya saki dariyarsa tare da faɗin, "Matsoraciya, ana so ana kaiwa kasuwa. To me ake so ɗin?" Ta tambaya tana hararar wayar. "Khalilullah mana." Kalilo ta faɗi a zuciyarta har da Allah ya kiyaye. Bata san cewar a zahiri ta yi magana ba sai da ta ji ya ce, "Ni ne Kalilo ɗin? Na shiga uku na." Ta faɗa jin ashe a bayyane ta yi magana. "Ki fito maman twins, kar ki ɓata min lokaci na." "Mene? Ni wallahi ba maman twins ba ne. Ɗaya kawai zan haifa maka, shi ma dan babu yadda zan yi ne. Ai dan dai zubar da ciki haramun ne kuma tamkar kisan kai mutum yayi. Da zubarwa zan yi." Faɗin Sara. "Dan Allah ki gwada. Da na baki tsantsan mamaki, dan kin san Allah sai na kuma yi maki deal. Sai na kuma yi miki real ciki kin haihu." Kuka Sara ta saka ta da faɗin, "Kuma ba zan fito ɗin ba. Mugu kawai. Dan Allah ban roƙe ki ba. Kar ki fito ɗin cikin mintuna 2 rak." Yana gama faɗin hakan ya katse wayar. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin jaraba ce haka? Ga duka, ga tsinke jaka. Faɗin Sara tare da share guntun hawaye da suka zubo mata. Ta nufi wardrobe ta ɗauki bel madaidaici ta yafa akan riga da siket ɗin jikinta wanda ya amshi ƙirar jikinta cif cif. Babu ko hoda a fuska, sai wani ɗaura fuska take tare da fita waje ba tare da ta kalli ƴan uwanta da ke tsakar gidan ba. Babu mai shigar arziki a cikin su. Marfu'a ma shayar da ƴarta Fadwa take yi, ƴar shekara 1 da wata 2. Ko kashe ta za a yi ba za ta iya nuna uban ƴar ba saboda yawan samarinta. Ga ƴar fara tas kyakkyawa kamar mahaifiyarta, dan duka ƴaƴan Lami kyawawa ne. Duk da Lamin ita ma ba laifi tana da kyau, sai dai ita baƙa ce. Hasken baba suka yo da kamannin fuskansa, shi yasa gaba ɗaya suke kama da juna, sai dai waccan tafi waccan dogon hanci ko kuma ƙirar jiki, wata kuma dimple gare ta, wata kuma wushirya. Masu dimple ɗin su ne Sara, Na'ima da Hassana. Masu wushirya kuma Aina'u, Nuratu da Marfu'a. Lukman ne kawai ya ɗauko Lami kaf kamanni da hasken fata. Sai Aina'u da ita ma ba fara bace sosai kamar sauran ƴan uwanta, kuma ita tana da ɗan jiki irin na mahaifiyarsu. Da kallo suka bi Sara dukansu, kuma babu wanda ya tambaye ta ina za ta je. Tura ƙofar gida tayi tare da fita.
Ta coge a ƙofar gidan tana ƙarewa motar da yake ciki kallo ta gefen ido, tana mamaki shi motoci har nawa gare shi haka. Shi ma kuwa ta cikin tinted glass window ɗin yake ƙare ma halittar jikinta kallo, yana mai jin wani irin matsanancin kishi na taso mata. Domin gyalen dai bai da maraba da babu, don babu abin da ya ɓoye a jikinta. Ga shape ɗinta da ya fito kamar zana ta akai. Hannu ya kai ya ɗauki glasses ɗinsa ya maƙala a idonsa tare da buɗe motar ya fito. Luckily sai ga wasu almajirai su biyar za su wuce. Da hannu ya fito tare da buɗe boot ya nuna musu abin da za su kwashe su kai gidan su Sara. Za su kwashe su kai gidan su Sara. Sara na ganin uban kayan da ake fitowa da su a cikin boot, back seat da kuma front seat, ta buɗe ido tana mamaki don kamar za a buɗe shago. Sai da aka gama kwashe kayan tsaf ya sallame su, sannan ya nufi wajenta, don tuni ta bawa almajiran nan waje ta koma gefe. Fuskar nan nata ya kalla tare da zare glass ɗin fuskarsa. Lokacin da Sara ta ɗago ta saka idonta cikin nasa, sai da gabanta ya faɗi ganin yadda launin idonsa suka canza. Duk lokacin da ta kalli idanunsa a wannan yanayin, tuno mata da ranar da aka samu cikin jikinta yake yi. Ke har yanzu baki da hankali ko Sara? Duk lokacin da ya furta sunanta sai ta ji duk duniya babu wanda ya iya kiran sunan kamar sa. To ni kuma me na yi yanzu? Ta faɗi tana mai turo baki. Kamun ta yi magana, Lami ta turo ƙofar gidan tare da faɗin, "Sannu sannu, sannu da ƙoƙari yaron arziki. Wannan irin uban kaya haka? Kai an gode sosai. Ai irin ku ake so masu hannu a buɗe. Allah ya yi maka albarka." Faɗin Lami tana washe baki. Sara kuwa ji ta yi kamar ta ƙwalla ihu tsabar takaici. Dan Lami ta riga ta gama zubar mata da mutunci. Shi kuwa Khalil ko kallon ta bai yi ba, sai cewa yayi "Amin." Yana kallon fuskar Sara da ta gama ɓata masa rai. Juyawa Lami ta yi ta koma ciki, Sara kuwa sunkuyar da kai tayi tana jin hawaye na taruwa a idonta. Kar ki yadda wannan hawayen su zubo, mine. Kar ki yadda su zubo. Dan idan suka zubo na yi miki alƙawari sai na lashe su tsaf kuma a titin nan. Da ƙyar Sara ta iya maida hawayenta suka koma. Don ta san tabbas duk abin da Khalil ya faɗa zai iya yin fiye da haka. Tunda dai yanzu haka cikinsa ne a jikinta. Dan Allah ka yi haƙuri da halin mahaifiyata. Maimakon ya yi sharhi akan maganar da ta yi, sai cewa ya yi, "Sara, idan kina son zaman lafiya da ni kuma kina gudun abin da zai je ya dawo, to kar in kuma ganin ki da irin ɗan iskan gyalen nan. Wai ke baki san ba irin ku ba ne suke saka gyale ba? Wallahi yawancin mata ku kuke jawowa ana yi muku fyaɗe. Kin san cewa Allah ya yi ku masha Allah, ta yanda ba kowane namiji zai iya haɗiye maitansa a kanku ba. Amma sai ku riƙa fitar da surar jikinku. Wasun kuma har ƙari suke don kawai wai su burge samarin. To ni wallahi bana so, kuma ban so na sake ganin irin haka. Ki kiyaye ni. Mine. Wai mine sabida kinibibi. To ko ta ina na zama nashi oho." Faɗin Sara, amma a zahiri sai cewa ta, "Zan kiyaye daga yau insha Allah." Politely ta faɗi maganar, shi kuma Khalil ya ce, "That's very good. Allah ya baki iko. Yanzu menene kike buƙata?" "Turaren jikinka," ta faɗi a cikin zuciya saboda yanda ƙamshin yake fisgarta. Dan na yau ma ya fi mata daɗi akan wanda ya saba sakawa. Amma a zahiri sai cewa ta yi, "Babu komai, ni babu abin da nake buƙata. Abin da ka kawo yau ma ya yi yawa." Hararar ta yi tare da faɗin, "To ke na kawo mawa? Ni su baba da mama da ƴan uwanki da kuma baby na da ke cikinki na kawowa. Akwai chocolate, wannan duka naki ne. Au, na baby na. Ɗan kawai da ke cikinki. Ki faɗa wa baby na daddynsa na gaishe ki." Ko kallonsa bata yi ba balle ta yi abin da ya ce, kuma dama shi ma ya san ba yi za ta yi ba. Yana kallon ta sosai, bini-bini za ta shaƙi iska ta lumshe idanu. Ya karanci psychology, hakan ya fahimtar da shi abin da Sara take shaƙa. Murmushi yayi tare da faɗin, "Mine, akwai abin da kike so amma jin kanki ya hana ki buɗe baki ki faɗa min ko?" Buɗe idanunta tayi a kansa tare da faɗin, "Ni babu abin da nake so. Kawai zuciyarka ce ta faɗa maka gaibu." Kallon ta yayi na sakan 4 sannan ya ce, "Ki rantse da girman Allah turaren jikina baya fisgar hankalinki har yake saka ki lumshe idanu." Mamaki ne ya kashe Sara ganin ya ɗago jirginta. Sai ta diririce ta rasa me zata ce, sai kawai ta yi shiru tana kallon ƙasa.
Komawa mota yayi, mintuna 2 sai gashi ya dawo da kwalin turaren Imperial Majesty, bakinsa kuma yana taunar masoyin nasa Mastika Gum. Wai kai baka gajiya da cin cingom ne? Faɗin Sara wacce bata ma san lokacin da ta yi masa wannan tambayar ba. Kin tuna wancan ranar haka kika ce min wai ɗabi'un karuwai? Sai da ya ja karuwan daga ƙarshe. Rufe fuska da hannunta Sara ta yi tare da faɗin, to ai kai ɗin ne ka cika cin cingom. Shikenan kuma duk mai cin gum ya zama karuwa? To ai gashi kin tunzura ni, kin saka na yi miki halin karuwan har ga ki da tsaraba. Da gudu Sara ta juya za ta gudu, ya riƙe hannunta tare da saka mata kwalin turaren a hannunta, sannan ya ce, a sauka lafiya, a kuma gaishe min da baba. Yana gama faɗin hakan ya sakar masa hannu, ita kuma ta shige cikin gida da sauri. Da gudu Lami ta rungume ta tare da zabga gudar da ya karaɗe gidan, hatta baba da ke ɗaki sai da ya toshe kunne yana faɗin, a'uzu billahi minash shaitanir rajim. Lami kuwa sai ta hau yi wa Sara kirari. Yarinya mai goshin arziki, yarinya mai ƙirar matar manya, gabanki fari bayanki fari ƙal, ɗawisu duk inda kika gitta sai an kalle ki. Ina gwanin wani ga nawa. Ni na san ban yi asarar haihuwa ba wallahi. Kai jama'a. Tana faɗin haka sai ta hau rawa da waƙa irin ta matan zumunta. Sai dai ba ta kiran sunan Yesu Almasihu saboda kar 'ya'yansu su ɓaro jirginta, don duk da ba su sallah sai sun ga dama, ba za su ji daɗi ba idan suka fahimci ta koma addinin Kiristancinta wanda take ganin shine addinin gaskiya a gare ta. Sara kuwa sarai ta fahimce ta, a zuciyarta sai addu'ar shiriya take nema wa mahaifiyar tasu akan ta gane gaskiya ta nutsu. Aina'u ko wani dogon tsaki tayi tare da faɗin, a dai yi mu gani idan tusa za ta hura wuta a cikin zuciyarta. Sara kuwa kaucewa tayi ta shige ɗakinsu ta kwanta a kan gado tana tuno ranar da ta fara ganin Ibrahim Khalilullah a rayuwarta. Tunda ta taso ƙawa ɗaya tal tilo take da shi a rayuwa, Muniba. Muniba na ɗaya daga cikin mutanen da suka ɗaura ta akan hanyar madaidaiciya, domin if not because of her, she would have joined her siblings. Amma kasancewar Muniba ta taso gidan mutunci da tarbiyya, dan babanta shine limamin masallacin Maiduguri Road, kuma an ɗaura su akan ingantacciyar tarbiyya. Makarantar bokon su ɗaya tun daga primary 5 har suka kammala secondary school. Muniba ta yi ƙoƙari sosai wajen saita Sarah akan hanya madaidaiciya. Dan farko ita ma ta soma ɗaukar rawan kai na 'yan gidansu, irin su shigar banza, zagin ɗan adam duk tsufansa, rashin kunya da sauransu. Muniba ita ta yi wa Sarah registration na islamiyyar da take zuwa. Kuma a makarantar ce da ba a wasa ko kaɗan. Kuma da ikon Ubangiji sai da Sarah ta yi sauka, sai dai bata samu damar ci gaba ba kamar yadda Muniba ta ci gaba. Baba Nuhu sosai ya ji daɗin haka, don ko a wancan lokacin Sarah ita mai ƙaunar mahaifinta ne, kuma tana jin maganarsa saɓanin Lami. Don ita ba ta taɓa sha'awar karuwanci kamar yadda sauran 'yan uwanta suke yi. Burinta shine ta yi aure ta zauna a ɗakin ta ƙarƙashin kulawar mijinta. Sai dai Baba Nuhu bai da ƙarfi sosai wanda zai iya biya wa Sarah kuɗi both Islamiyya da boko, don lokacin ta kammala secondary school har ta yi JAMB kuma ta samu admission a Polytechnic na Tudun Wada, kuma evening. Registration kawai 63,000. An buga an buga babu ta inda kuɗin nan za su fito. Kuma Lami ta yi rantsuwa da Allah ƙwandala ba za ta biya mata ba. Tunda ita bata taimaki kanta ba, babu wanda za a yi ita ma ta taimaka mata. Haka Sarah ta yi faɗi tashi har ta samo aiki wa wani babban restaurant wanda za su riƙa biyan ta 20K duk wata. A kuma wannan lokacin wani babban yayan Muniba ya gansu tare da Sarah a bakin titi lokacin za ta tafi restaurant inda take aiki. Ita kuma Muniba za ta tafi poly don ita ba evening lectures take yi ba. Ai kuwa yana dawo gida ya faɗa wa mahaifiyarsu ya ga Muniba da yarinyar gidan karuwai. Bayan ta dawo daga school aka mata dukan tsiya, kuma ana zama aka zana mata layi akan idan ta ƙetara ta kuma haɗuwa da Sarah kashinta ya bushe kuma ba za ta ƙara zuwa makaranta ba, sannan aure za a yi mata kamun ta jawo musu abin kunya, kuma da kowane ne aka samu za a yi mata auren. Wannan shine dalilin rabuwarsu da Muniba. Ko a hanya ba su kuma haɗuwa ba tun ranar da Muniban ta faɗa mata abin da mahaifanta suka yanke.